Assalamu alaikum masu kallon mu, barka da saduwa da ku akan shirin ko akan tashar Arewa 24. Sunana Nafisa Abdulkarim, ina aiki a tashar Arewa 24, ina ɓangaren sashen bincike da ɗaukan rahotanni. Aikinmu ya ƙunshi ɗaukan rahotanni da kuma bincike-bincike ɗan kawo muku bayanai da kuma tabbatar da gaskiyar labaran da ko bayanan da za mu kawo muku. A ina sashen matasa ko kuma ɓangaren matasa. Kuma shirin da nake zan daga gabatarwa shine shirin Tauraruwa. Shiri ne da za mu dinga ɗauko muku ko mu dinga kawo muku fitattun mata, mata da suka yi fice, suka yi shahara, kuma suka zama suka yi nasara ko kuma suka zama abin da suka zama a rayuwa. Manufar shine mu yi koyi da su, halayensu ko kuma ɗabi'unsu na gari, da kuma mu gane irin ƙalubalolin ko matsalolin da suka fuskanta kafin su zama abin da suka zama.
Dai mutuniyar Kano ce, kuma ina ɗaya daga cikin matan Kano waɗanda suka fara koyarwa a jami'a. A wannan dai tsangayar kusan ni ce ma ta farko, idan aka cire wata da aka samu ta ɗan fara amma bata daɗe ba ta tafi, Malama Safiya. To bayan ta tafi sai na kasance ni kaɗai, amma cikin ikon Allah saboda jajircewa akan mu ga cewa mata ma sun shigo wannan harkar, yanzu a yau mata mu biyar ne a wannan tsangaya. Abu ne wanda muke alfahari da shi.
Manufar shine mu yi koyi da su, mu ma mu ga cewa abin da suka yi mu ma za mu iya, har ma mu yi fice fiye da abin da su ma suka yi insha Allahu. Kuma za mu so masu saurari, musamman matasa, saboda matasa aka yi shirin, musamman mata, matasa masu tasowa. Za mu so ku kalli shirin saboda zai faɗakar da ku, zai ilmantar, kuma zai ƙarfafi gwiwowinmu, kuma don taimakawa junanmu, da kuma ya sa mu matasa matan Arewa mu farga, mu san mu ma ana damawa da mu, kuma mu san mu ma matanmu suna abubuwa da dama.
Daga Adamawa State na yi aure, da na yi aure shikenan sai muka tafi da mai gidana Ingila. Da na je Ingila, a can na je na shiga makarantar harkar ɗinkin nan. Sunan makarantar Reading College of Technology. So akwai department department ne, akwai fashion, akwai food, akwai kuma beauty. So sai ni na je na shiga ɓangaren da ya shafi su ɗinkuna. To a nan ne dai na koya wannan ɗinki. Taƙaitacce kenan. Shekara ɗaya ne nake karatu akan ɗinki. A shekara ɗaya na zauna na kammala. To da na dawo gida kuma sai na ga yana da kyau in haɗa da irin ɗinkunan na nan. Shi ma dai na samu na koya. To bayan na koya wannan ɗinkuna irin namu na nan, sannan kuma daga baya na yi deciding dai na ce bari in samu mata su ƙaru da abin da na koya. More especially wanda ba su iya samun opportunity da na samu har na je can ƙasan na zo na koya ba. Shi na ce yana da kyau in zo na koya wa mata abin da ni ma na koya, ya zama sun dogara da kai su ma kamar yadda na dogara da kaina.
Masu kallon mu, kada kun ji na ce tauraruwa ko mace abar koyi. Kowace mace abar koyi ce, kowace mace tauraruwa ce. Ba lallai sai kin zama wata fitacciya ba, ko ma ke ma matsayinki ki yi abin kirkin mata su yi koyi da ke, ko a cikin al'ummarki ko a unguwanninku ko a garuruwan da kike, ke ma za ki iya zama abin koyi, kuma za ki iya zama mana tauraruwa. Ko inda kike, kowace mace tauraruwa ce a wajenmu. Assalamu alaikum.
Na samu nasarori da yawa har ya bani mamaki gaskiya. Na yi inspiring mata da yawa gaskiya. Za ki ga iyaye sun zo da yaransu su ce da Allah ki koya musu makeup. Kuma an min interview daga Daily Trust, NTA da kuma Abuja Times. Ina ganin wannan nasara ce matuƙa. Ina da ma'aikata uku, ɗaya mace ce, assistant ɗita ce. Su kuma biyun maza ne, su ne suke ɓangaren wurin sai da kaya.